To bayan speed akwai area, misali in ce number two, area. Idan aka ce area yana nufin length times breadth, ko kuma duka a ƙarshe mita ne times mita, ma'ana nisa ne sau nisa. Wannan wataƙila ba ka san mene ne yake nufi ba, kada ka damu, za mu zo mu yi bayani. To wannan shi ma ya dogara da wanda ake ce mishi length da kuma length guda biyu, sai ya zama derived quantity. Akwai number three, volume, akwai misali force, akwai acceleration. Kada ka damu da cewa ban san ma'anar acceleration ba, duk ba abun da za mu bari ba mu yi misali, ba mu yi bayani a nan ba. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin derived quantity da kuma unit. Zan ba da assignment, assignment ɗin shi ne ka je ka yi searching a internet, ka yi searching derived, ka rubuta derived quantity, ka yi derived quantity, ka rubuta example of derived quantity, ka rubuta, za su ɗauke ka je misali in kana amfani da Chrome ne, za ka ga nan an sa all, za ka ga nan an sa images, za ka ga nan an sa misali, za ka ga nan an sa news da wasu abubuwa dai. To ka zo wurin images ɗin, za ka ga an sa maka su a table, ko kuma duk yadda ka same shi dai, amma ka lura da ka gane wannan shi ne derived quantity. Nan ina nufi fa in ka zo browsing ne, in kai searching a browser, farko za ka ga result ɗin zai zo maka a all. To ka taɓa kan images, in akwai images a wurin zai nuna maka hotunan waɗannan abubuwa ɗin, sai ka gani ka lura da su waɗannan derived quantities ɗin. Ka yi searching da unit nasu, ka ce what are the derived quantity and their unit, ko kuma ka sa derived quantities, ka sa es a nan domacin da yawa zai fito maka, derived quantities and unit. Wannan zai kai mu ga bayani akan mene ne unit. Meye unit? Idan aka ce unit, zan fara da baka misali. Da ka gwada tsawo, sai ka je ka samu 5 meter, meye mita yake nufi a nan? Da ka je ka gwada nauyi sai ka samu kilogram, meye kilogram yake nufi? Da ka je gwada lokaci sai ka samu 5 misali minute, meye minute yake aiki a nan, me yake nufi? To idan lambobi ne suna nan haka, wannan two, wannan three, wannan ya gwada ya samu four, wannan ya gwada ya samu five, wani kuma an gwada wani abu ne sai aka zo aka samu six. Ya za ka gane wannan an gwada nauyi ne, wannan an gwada kuɗi ne, a'a wannan an gwada kaza ne, wannan an gwada kaza ne? Shi ne za ka yi amfani da unit. Misali in na ce maka 1000, meye 1000? Amma na ce maka ₦1,000, ka gane oh wannan fa ashe ina magana akan kuɗi ne. Haka kuma idan na ce 100 centimeter, za ka gane oh a'a ashe na yi gwaji ne na samu 100 centimeter. Idan na zo na ce maka ga 100 kaɗai haka, sai ban sa komai ba, ban ba da ma'anan, ban gaya maka mene ne, misali wannan ya zama irin lissafin mathematics, kawai na rubuta maka number ne, kamar kawai zan ce maka in ce 100 ko kuma in ce 1000 ko kuma in ce maka kaza, to na me? Shin na baka 1000, na baka dubun kuɗi ne, na baka dubun buhun shinkafa ne, na baka dubun motoci ne, na baka dubun me, na baka dubun misali ƙarafuna ne, na baka dubun ƙasa ne, na baka dubun ƙwayan hatsi ne, meye? Ba za ka gane ba.
Dole sai ka sa abun da aka yi awo da shi. Shi ya sa unit yana matsayin misali mudu, abun awo. Idan na ce maka hatsi kwano biyu, hatsi biyu amma na kwano, sai na ce maka hatsi kwano biyu misali, ina nufin ma'aunin nan da ka sani na mudun nan shi ne aka auna biyu aka ba ka. Idan na ce jarka biyu, ina nufin jarka, ma'aunin jarka har guda biyu, sai dai in ware maka na ruwa ne, na fetur ne ko kuma na me, gallon haka, haka lita. Na ce maka lita 3, duk inda ka je litan ne, lita ukun ne. To yanzu mun gane ashe abubuwan da ake sawa a gaban number nan ya zama dole a sa su, in ba haka ba zai zama mara amfani. Misali kamar yadda na mana bayani, ka zo ka ce biyar, to biyar na me? In ban yi bayanin shi ba ka ga ya zama a banza. To wannan shi ne unit. Bari mu gani yanzu, idan na ce 5 centimeter, na zo na ce 2 seconds. Idan na zo na ce 3 kilogram, duka ka gane mene ne amfanin wannan da wannan da wannan. To shi wannan quantity mun yi magana akwai fundamental quantity. Fundamental quantity muka ce su ne waɗanda suka dogara da kansu, su ne kamar irin length, misali akwai length, akwai mass, akwai kuma time da sauran irinsu. To wannan ɗin nan shi ma unit ɗin yana da fundamental unit da kuma fundamental quantity. Shi wannan fundamental unit ɗin nan yana aiki ne wa fundamental quantity. Idan muka zo auna length, in ba ku manta ba, muka ce ƙarshe za ka zo ka ƙare da meter. Ma'ana ka gwada length, za ka ce a'a na gwada shi so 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 ko kuma nambobi kaza kaza meter. To idan ka gwada nauyi kuma za ka zo ka ƙare da wani abu amma kilogram. Idan ka zo gwada lokaci za ka zo ka ƙare da wani abu second, ko kuma mu zo wani wuri ka ji an ce maka hour. To waɗannan ɗin nan shi ne unit na fundamental. Me ya sa suka zama unit na fundamental shi ne su ma sun dogara da kansu, ma'ana su kamar yadda fundamental quantity suke ba su da matsala, ba sa buƙatan wani abu domacin a same su, su kawai ka je ka gwada su ne suna nan available, ya sa suka zama fundamental. To su ma haka unit nasu ɗin nan su ma fundamental suke, ba sa buƙatan su dogara da wani unit ɗin domacin su sami kansu ko kuma su yi aikin kansu. To ta wani ɓangaren kuma derived unit, derived unit ana nufin irin waɗannan unit ne wanda sun dogara da wani abu, ma'ana ba za ka same su suna zaman kansu ba. Kamar misali da na mana speed is equal to distance all over time. Speed, bari mu rubuta shi speed, speed is equal to distance all over time. Mun sani wannan shi ne formulan shi. Speed ga yadda yake, an haɗa fundamental quantity ɗaya da fundamental quantity na biyu haka. To unit na shi wannan speed ɗin ba zai samu unit mai zaman kanshi ba, dole unit nashi zai zama unit na distance ne, shi ne misali unit na distance, ma'ana ka gwada nisa shi ne za ka zo ka samu meter, sannan ka yi divide by unit na time, time kuma shi ne second. To in mun duba za mu ga cewa wannan shi ne zai zama unit na speed namu.
Ashe speed namu nan zai zama speed, unit na speed zai zama is equal to, ko kuma speed will be measured in distance, that is meter all over seconds. Distance must be measured in meters seconds or meters per seconds. That's why it's also called meter per seconds or meter per s. This S stand for second while M stand for meter. Yadda abun yake kenan. Ga shi nan kawai za ka ce meter per second. So don haka meter per second ɗin nan za ka iya rubuta shi ta haka, dalili da ana so a rage tsawon second ɗin nan sai a bar shi a S kawai, sai ya zama meter per S. Ko kuma ka ce m